Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun ɗaukar kara a jihar Sokoto ta yankewa wani mutum mai suna Sani Ibrahim hukuncin ɗaurin rai da rai saboda yin lalata da almajirai guda biyu. Kotu ta yi fatali da wasu bukatu uku da Alhaji Aminu Baba Dan Agundi ya kawo kan rashin cancantar su da kuma yunkurin yi wa masu kara kasa London, inda ya ci satara kan shari'ar masarautar jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Har yanzu rigimar masarautar jihar Kano bata wanye ba, yayin da kotun ɗaukar kara ta shirya yanke hukunci kan korafe-korafe huɗu da aka shigar a gabanta. Kotun mai zamanta Abuja ta tanadi hukunci kan kararraki huɗu da aka ɗauka kara zuwa gabanta game da rikicin masarauta tsakanin Aminu Ado da Muhammad Sanusi na biyu. Daily Trust ta rawaito cewa kwamitin alkalan kotun ɗaukar kara ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Mustapha ne ya tanadi hukuncin a ranar Laraba. Ya ce nan ba da jimawa ba za a sanar da kowane ɓangare ranar da kotu za ta zauna domin yanke hukunci kan shari'o'in masarautar Kano. Tun farko dai lauyan gwamnatin Kano Adebo Yanga Owomolo San da lauyan majalisar dokokin jihar Ikechukwu Ideze San sun roki kotu su amince da kararrakin da suka kawo. Amma lauyan wadda ake kara PH Ogbole San ya buƙaci kotu ya yi watsi da dukkan kararraki da ɓangaren gwamnatin Kano suka shigar. Sai dai kotun ta yi fatali da wasu bukatu uku da Alhaji Aminu Baba Dan Agundi ya kawo kan rashin cancantar su da kuma yunkurin yi wa masu kara kasa London. Haka zalika alkalin kotu ya ci tarar Aminu Dan Agundi 500,000 a kowace buƙata, jimilla naira miliyan 1.5 kenan. Kararrakin da ke gaban kotun ɗaukar kara sun hada da shari'a tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero da Anthony General na Kano da wasu mutane 10, sai kuma kara kan naɗin sarkin Kano na 16 wadda ake fafatawa tsakanin majalisar dokoki da wani mutum guda da Aminu Dan Agundi. Kotun ɗaukar kara a jihar Sokoto ta yanke wa wani mutum mai suna Sani Ibrahim hukuncin ɗaurin rai da rai saboda yin lalata da almajirai guda biyu. Kotun ta soke hukuncin wata kotu da ta yi masa ɗaurin shekara 3 bisa laifin yi wa almajirai karfa-karfa. Mai shari'a Tofi wadda ya yanke hukuncin ya ce kotun farko ta yi kuskure wajen kin amincewa da shaidun waɗanda abin ya shafa. Haka zalika rahoton asibiti na ɗaya daga cikin waɗanda aka lalata ya tabbatar da aikata laifin. Shari'a Tofi ya bayyana cewa wannan laifin abin kunya ne kuma ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam, don haka ya maye gurbin hukuncin farko da hukuncin ɗaurin rai da rai. Bayan yanke hukuncin, babban lauyan jihar Barista Murtala Gidan Madi ya yaba da hukuncin, ya bayyana cewa hakan zai zama izina ga masu aikata irin waɗannan laifuka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.